Shi batun zagi da cin mutunci da kuma cin zarafi a cikin waƙoƙi da alama dai ya zo ƙarshe bayan da gargaɗi ya zo wato daga shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato Abba Almustapha. A cikin wato kwatin nan da za a iya cewa Abba Almustapha ya maganta dangane da masu waƙoƙi na cin zarafi da cin mutunci da kuma masu yin fina-finan batsa, har da ma masu tallar magunguna wanda ya shafi wato ana saka audio na batsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuma fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Yanzu haka dai muna tattaunawa ne dangane da wato makoma ko kuma matakan da shugaban hukumar tace fina-finai wato na jihar Kano, Abba Almustapha, wanda kuma ya kasance ɗaya ne daga cikin masu shirya fina-finai kuma actor jarumi ma'ana a masana'antar ta Kannywood. A daidai gabar da Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, ya gwangwaje shi da mukamin hukumar tace fina-finai, za a iya cewa an fara ganin wani sabon salo game da Almustapha. Faran farko dai Almustapha ya soke lasisin dukkan kamfanonin da wato ke gudanar da fina-finai ma'ana a jihar Kano, har ma ya samu goyon bayan irin su Ali Nuhu da dai sauran manya-manyan jarumai da kuma furodusoshi, daraktoci masu shirya fina-finai. A cewar dai Abba Almustapha, akwai buƙatar sai an yi tankaɗe da rairaya game da wasu sababbin kamfanonin shirya fina-finai a jihar Kano. Sannan kuma Abba Almustapha ya haɗa kai da hukumar Hizba da ma hukumar 'yan sanda domin dai ladabtarwa da kuma hukunta duk wanda aka samu ya karya wannan doka. Sannan Almustapha ya yi gargaɗi da jan kunne ga mawaƙa masu waƙoƙin cin zarafi da kuma cin mutunci. A cewarsa wannan hukuma ba za ta lamunci cin zarafin wani a waƙa ba. Don haka ake makar don cewa tamkar hannunka mai sanda Almustapha ke yi wa irin su Dauda Kahutu Rarara da sauran mawaƙa masu cin zarafi ko kuma ma'ana masu cin fuska ko kuma habaici a cikin waƙoƙinsu. Hakan dai na nuni ne da cewa gargaɗi ne ake wa mawaƙa da su tsabtace kalamansu a cikin waƙa gudun wato faɗawa tarkon hukumar ta tace fina-finai a wato wacce take ƙarƙashin Abba Almustapha ɗin. Sai dai Abban ya fara fuskantar ƙalubale da dama daga masu shirya fina-finai da masu tallar magunguna wanda suka fara wato yin Allah wadai da matakan nasa. Duk da yake Abban dai ya ɗauki salo ne wanda za a iya cewa domin tsaftacewa da kuma gyara masana'antar. Yanzu haka dai ƙarƙashin jagorancin wato Abba Kabir Yusuf, wato Abba Almustapha ke gudanar da wannan gwamnati tasa tun bayan tsigewa ko kuma dakatar da wato tsohon wato shugaban hukumar tace fina-finan Afa Kallahu, wato wanda za a iya cewa yanzu gwamnatinsa ta shuɗe. Yanzu haka dai gwamnatin Abba Almustapha ce ta hukumar tace fina-finan ke ci gaba da aiwatar da ayyukanta. Ana sa ran ma dai Abban zai ci gaba wato da kawo wasu sabbin tsare-tsare a hukumar ta tace fina-finai. Farkon dai hawansa Abban ma ya sanar da cewa za a dakatar da fassarar fina-finan Indiya, tamkar suna ganin wannan fassara ta fina-finai tana rage darajar fina-finan Hausa. Wannan ke nuni da cewa akwai alamar ɗaukaka wato harkar ta fim ɗin Hausa. Sai dai kuma a gefe ɗaya masu cin abinci da fassarar ta Indiya wannan lamari ba zai musu daɗi ba. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum.